Allah yana cewa za mu ajiye ma'aunai na adalci ranar tashin alƙiyama. Fala tuzlamu nafsun shay'an, ba za a zalunci rai da komai ba. To shine malam mai littafin Risala yake cewa wato da'ul mawazinu, ana ajiye ma'aunai liwazani a amalil ibadi, domin auna ayyukan bayi. Wata rana Annabi Dauda yana cikin nazari sai ya samu bayani akan mizani. Sai ya roƙi Allah ya ce yana so a nuna masa wannan mizani. Da aka nuna masa sai ya faɗi ya suma. Ya farfaɗo ya yi tasbihi wa Ubangiji, ya ce wane ne ya isa ya cika wannan ma'aunin da hasana? Sai Ubangiji ya ce masa akwai wata al'umma da za ta zo, al'ummar Annabi Muhammadu. Idan na so da rabin dabino, tsagin dabino, sai na cika wa mutum wannan ma'aunin. Alfarmarwa, alfarmar manzo sallallahu alaihi wasallam, ai cewa yayi wata al'umma da za ta zo ita ce al'ummar Annabi Muhammadu. Annabi Dauda fa, annabi da kansa ya faɗi ya suma dan ganin girman abin, wani irin aiki za a yi da za a iya cika wannan abin. Amma saboda alfarmar manzon Allah, Allah ya ce to da tsagin dabino ma sai in cika wa al'ummar annabi. Faman saqulat mawazinuhu, duk wanda ma'auninsa yayi nauyi, fa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne masu samun babban rabo. To ai kuma akwai wa man kaffat mawazinuhu fa ulaika allazina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Wanda kuma ma'auninsa yayi rashin nauyi, yayi sako-sako, Allah ya ce kasiru anfusahum, sun taɓe, sun yi asarar rayuwarsu, kuma za su dawwama cikin wutar jahannama. Sannan kuma akwai mutane na uku ai, waɗanda suke kan katangar a Araf, su kuma an auna ayyukansu da hasana da sayyi'a sun zo daidai. To kaga su kuma Allah sai ya ce to su je su hau wannan katangar da take tsakanin aljanna da wuta, suna ganin 'yan aljanna, suna ganin 'yan wuta, ko? To amma su wannan su ne muka ce duk wanda yake yawaita salatin annabi to shi baya to zalla araf. Saboda a lokacin da aka auna ayyuka, ko da hasana da sayyi'a sun daidai, to idan ka zama mai salati ne, sai ka ga wani kyakkyawan balarabe, baka taɓa ganin mutum mai kyau irinsa ba, sai zo da wata 'yar takarda, sai ya ɗora a kan wannan ma'auni na hasana ɗin, shikenan sai ya yi rinjaye. Ce to kai baka taɓa ganinsa ba, sai ya ce ai ni ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan abin da kaga na ɗora ɗin shine salatin da kake yi. To kaga aƙalla in ka samu ɗan ɗariƙa a kullum yakan yi salati dai a kullum aƙalla ko ya lalace zai yi 250, ko ta lalace yana yin 250, da shi baya to zalla rafi kawai aljanna bi iznillahi. Wa yutauna sahaifahum, ana ba su takaddun ayyuka bi a amalihim, ma'ana na ayyukansu. Faman utiya kitabahu bi yaminihi, duk wanda aka bashi littafinsa a hannun dama, fasaufa yuhasabu hisaban yasiran, da sannu za a yi masa hisabi, hisabi mai sauƙin gaske. Shine Allah a Alƙur'ani yake cewa wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, duk wanda aka bashi littafinsa ta hannun damansa, a fasaufa yuhasabu hisaban yasiran, da sannu za a yi masa hisabi, hisabi mai sauƙi. Wa yanqalibu ila ahlihi masruran, sai ya juya zuwa ga iyalansa yana mai farin ciki. Iyalan nan ana nufin iyalan aljanna ne, ba na duniya ba. Idan kuma na duniyan ma sun yi kyakkyawan aiki, to ai su ne shugabanni ma a cikin matanka na aljanna. Kuma yana nuna wa mutane, ku duba takardata, ku duba takardata, yana murna. Yawwa, to shine wannan. Wa man utiya kitabahu wara'a zaharihi, duk wanda aka bashi littafin aikinsa ta bayan bayansa, fa'ula'ika yaslauna sa'ira, wannan su ne wanda za a ƙona su da wutar sa'ira. Wani hannunsa na hagun sai an buga a ƙirjinsa ya fita ta baya, sai a bashi littafin aikinsa. To Allah Alƙur'ani yana cewa wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi fasawfa yad'u subura wa yusalla sa'ira. Da sannu za su kira halaka, ya kaiton halaka, ya kaiton halaka. Kuma wa yusalla sa'ira ko wa yasla sa'ira, ko dai a ƙona su da wutar jahannama ko kuma su ƙone da kansu. Wa anna sirata haqqun, siraɗi dai gaskiya ne. Allah Alƙur'ani yana cewa fastabaqu sirat, ku yi rige-rige zuwa ga tsallake siraɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yunsabu siratu ala matani jahannama fa yakunu awwalu man yajuzu ana wa ummati. Ana kafa kadarkon nan, ma'ana siraɗi, akan wutar jahannama ne. Manzon Allah ya ce ni ne da al'ummata masu farkon wucewa. Siraɗin nan kuma kaifinsa ya fi reza, siriran takasa bai kai isga ba, kuma ga duhu, ga ƙarƙashinsa wutar jahannama ne. A wani gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Nana Aisha, yunsabu siratu ala jahannama ala zahari jahannama, ana kafa siraɗi akan jahannama. Fa akunu awwalu man, fa akunu, sai in zamo awwalu farkon man yajuzuhu, wanda zai ƙetare shi, ana wa ummati, ce ni da al'ummata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar ba wanda zai yi magana face annabawa. Ubangiji ya yi tajallin jalala. Annabawan ma me suke cewa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ummati, ummati, ummati. Sauran annabawa da manzanni suna cewa rabbi sallim sallim, rabbi sallim sallim. Kowa ta kansa yake yi, manzon Allah shi kaɗai ne wanda yake kiran al'ummarsa al'ummarsa. Wa anna sirata haqqun, siraɗi gaskiya ne, yajuzuhul ibadu, bayi za su ƙetare shi. Sannan shi siraɗin nan kuma tafiya ce ta shekara 3000, shekara 1000 haurawa. Farkon za a hau akwai mala'ika Jibrilu yana tsaye a gurin. Tsakiyarsa ana samun mala'ika Mika'ilu. Haurawa ana hawa kan tudu sai an yi shekara 1000. A miƙe a yi tafiya a kansa za a yi shekara 1000. Shekara 3000. Wasu kuma bayin Allah sai su ƙetare shi kamar ƙiftawar ido, wasu kamar walƙiya, wasu kamar gudun doki, wasu kamar gudun ƙato, wasu kuma dai da tafiya haka, wasu har da jan gindi. To Ubangiji Allah ya sa muna daga cikin waɗanda sai mun ƙetare muna tambayar a ina ne siraɗin, sai a ce ai an riga an tsallake shi. To haka al'amarin yake. Shi ne wa anna sirata haqqun, lalle siraɗi gaskiya ne. Yajuzuhul ibadu, bayi za su ƙetare shi bi ƙadari a amalihim, gwargwadon ayyukansu. Fanajuna, suna neman tsira, suna dacen tsira. Mutafawituna, suna tsere-tsere fi sur'atin najati, cikin gaggawar tsira, alaihi, a kansa, min nari jahannama. A nan malam abin da yake nufi fanajuna min nari jahannama, suna tsira daga wutar jahannama. Sai ka ce kuma mutafawituna fi sur'atin najati alaihi, suna masu fifitar juna, wani ya tserewa wani, ya tserewa wani cikin gaggawar tsira akan siraɗi. Wa ƙaumun, akwai wasu mutane, aw baqathum fiha a amaluhum, ayyukansu sun halakar da su, ma'ana sun jefa su cikin wutar jahannama dan ba za su iya tsallake wannan siraɗin ba. Wal imanu, yin imani bi haudi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da tafkin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, tariduhu ummatuhu, Al'ummarsa za ta gangara zuwa wannan tafkin na Alkausara. La yazma'u man shariba minhu. Man shariba minhu, duk wanda ya sha daga tafkin Alkausara, la yazma'u, ba zai ƙishirwanta ba idan mutum ya riga ya sha, kuma idan an tsallake siraɗi ne ake samun wannan tafkin. To duk wanda ya riga ya sha, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da zai sha a aljanna zai sha ne dan sha'awa ba dan ƙishirwa ba, ƙishirwa kuma an riga da an yi sallama da ita. A wani hadisin yana cewa haudi masirata shaharin, tafkin nan nawa tafiyar a wata guda ne. Wazawa yahu sawa'an, faɗinsa da tsayinsa daidai ne, ma'ana tsawonsa tafiyar wata guda, faɗin nasa ma tafiyar wata guda ne. Wa ma'uhu abyad min labani, ruwansa kuma ya fi nono fari. Warihuhu adyabu min almiski, sannan ƙanshinsa ya fi turaren almiski. Kizanuhu adadin nujum, kwab kwab na ɗiba a sha adadin taurari ne, ba sha ka bani ba ne. Faman shariba minhu shirbatan la yazma'u ba'daha abadan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce makruwa ɗaya idan kai ba za ka sake neman ruwa ba har abada. Sannan kuma Nana Aisha ta ce wata rana manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce mata an ba shi wata ƙorama a aljanna, ita ce inna a adaina kal kausara, shine dai wannan tafkin da ake magana. Manzon Allah ya ce la yasha'u ahadun min ummati an yasma'a kharirahu illa sami'ahu. Ɗayanku ba zai so ya ji tafiyar gudun wannan kogin ba a duniya face sai ya ji shi. Sai ya ce wa Nana Aisha, in kina so ki ji, ki sa yatsunki, ki toshe kunnuwanki, wannan ƙarar da za ki ji to gudun wannan tafkin Alkausara ɗin ne. Wa yuzadu anhu man baddala wa gayyara, wa yuzadu ana korar man baddala wanda ya musanya addini wa gayyara ya canza. Wasu za su gangaro don su sha, sai a kore su saboda mai sun riga da sun jirkita addini. Wa annal imana, lalle imani qaulun bil lisani, faɗa ce da harshe, wa ikhlasun bil qalbi, da kuma tsarkakewa ga zuciya, wa amalun bil jawarihi, da kuma aikatawa da gaɓoɓi. Al-imanu qaulun bil lisani, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa ikhlasun bil qalbi, zuciyarka ta ƙudure, wa amalun bil jawarihi, a gaɓoɓinka suna aiki. Yazidu bi ziyadati al-a'mali, yana da duwa da daruwar ayyuka, wa yanqusu bi naqsiha, kuma yana raguwa da rage aiki. Idan ka rage aiki imaninka sai ya koma baya, idan ka ƙara aiki imaninka sai ya ƙara gaba. Fa yakunu fi naqas wa biha ziyadatu, da ayyukanka ne tauyewar imani, da ayyukanka ne daɗuwar imani. Wala yakmulu qaulul imani illa bil amali, qaulul imani, faɗar imani da baki, la yakmulu, baya cika, illa bil amali, sai da aiki. In kaga ya cika, mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, take yanzu sai ya faɗi ya mutu, shikenan sai aljanna. Kaga bai yi aiki ba, amma in dai yana raye to faɗar ka ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ka faɗa kan ka zama musulmi. Ayyukanka na baya na asha ko shekara 1000 kai kana yi sun rushe. To amma yanzu kuma sai ka ci gaba da ayyuka. Wala qaulun wa amalun illa bi niyyatin, haka nan faɗa da baki ashhadu an la ilaha illallah, wa kuma amalun ɗin aiki bil jawarihi da gaɓoɓi, illa bi niyyatin, sai an samu niyya. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Abin duk da baka yi niyyarsa ba dan ka aikata baya cikin addini. Wala qaulun wa amalun wa niyyatun illa bi muwafaqati sunnati. Wala faɗa da baki ashhadu an la ilaha illallah wa amalun bil jawarihi, aiki ayyuka da gaɓoɓi, kuma ga niyya an samu, amma sai an dace da sunnar Manzon Allah. Wa ma atakumur rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Man yudi'ir rasula faqad ada Allah. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Abdu alaiha bin nawajiz. Saboda haka sai an yi dace da sunnar Manzon Allah akan aiki. Wa annahu la yakfuru ahadun bi zambin, ɗayan ku baya kafirta a dalilin zunubi.
Min ahlil qiblati, daga ma'abota alƙibla. Idan wai ma'ana Ahlus sunna wal jama'a, idan mutum yana saɓon Allah, in dai musulmi ne, giya yake sha ko zina yake yi ko kaza, ba za ka ce masa kafiri ba. Shi musulmi ne amma mai saɓon Allah. In ya je, in Allah ya so ya yafe masa, in ya so kuma ya azabtar da shi. Shine Ahlus sunna wal jama'a ba sa cewa wannan mutumin kafiri idan dai yana musulmi ne kuma yana saɓon Allah. Wa anna shuhada ahya'un inda rabbihim yurzaqun, lalle shahidai ahya'un rayayyu ne, yurzaquna ana azurta su, ma'ana ana ba su abinci, inda rabbihim nan ga ubangijinsu. Wa arwaha ahli sa'adati baqiyatun, a rayukan ma'abota arziki wanzajjiya ce, na'imatun tana cikin ni'ima, ila yaumi yub'asun, har zuwa ranar tashi. Su shahidan nan babu mutumin da zai mutu ya yi sha'awar ya dawo duniya saboda ɗacin mutuwa sai shahidi shi kaɗai, wanda aka kashe shi a fagen fama. Shi kan da za a tashe shi zai so ya dawo duniya, sai kuma a sake kashe shi bila adadi. To idan ka duba ko Sam da Annabi Isa ya tada shi bayan shekaru 6,000, wasu suka ce 4,000, da ya tashi ya ce zai masa tambaya, ya ce da sharaɗi ɗacin mutuwar da aka ɗanɗana masa na farko sai zai roƙa masa Allah cewar ba za a sake ɗanɗana masa ɗacin mutuwar ba. Ya ce tsakanin mutuwata da rayuwarku yau shekara dubu kaza, amma ban daina jin wannan karsashin ɗacin ba. To sannan tukunna Annabi Isa ya roƙa masa Allah ba za a sake ɗanɗana masa wannan ɗacin ba. To amma shahidi, saboda shi ana masa ma karamci da abubuwa wajen guda shida. Na farko, karamcin da ake masa lokacin da aka haɗu a fagen fama, shi an gafarta masa ma. Da an haɗu ga kafirai ga musulmi za a gwabza yaƙi, ana fara yaƙin duk musulmi an gafarta masa a wannan filin. Na biyu, ana masa crown, kambi na haske gobe alƙiyama. Na uku, a iyalansa, ‘yan uwansa zai ceci mutum 72. Na huɗu, a matan hurul ain za a bashi 72. Na biyar, ba za a yi masa tambayar ƙabari ba. Na shida, ƙasa ba za ta ci jikinsa ba. Yana daga cikin mutum biyar wanda ƙasa ba za ta ci jikinsu ba. Annabawa ƙasa ba ta cin jikinsu. Salihai, malamai, duka wannan tafiya ɗaya ce. Waliyai duka, an ce al'ulama'u an gama dukkansu gaba ɗaya, ƙasa ba za ta ci jikinsu ba. Shahidai ƙasa ba za ta ci jikinsu ba. Masu kiran sallah wanda suka karanta kiran sallar suke yin sa daidai, suka jima suna kiran sallar, ƙasa ba za ta ci jikinsu ba. Mahaddatan Alƙur'ani ƙasa ba za ta ci jikinsu ba. Waɗannan mutum biyar ƙasa ba ta cin jikinsu. Wa arwaha ahli shaqawati, ma'abota tsiyacewa, mu'azzabatun, rayukansu kuma abin azabtarwa ne. Ma'ana su wa'yancan shahidan rayukansu suna balaƙotan tsuntsayen da suke yawo a aljanna, inda ya ce mana a haya'un ɗin nan kenan, bambancin 'yan wuta da 'yan aljanna. Su 'yan wuta rayukansu ana azabtar da ita, su 'yan aljanna rayukansu ana ba ta ni'ima, musamman ma shahidai. To shine a nan ya ce wa arwaha ahli shaqawati mu'azzabatun, ma'abota tsiya cewa abin azabtarwa ne, ila yaumiddin, har zuwa ranar sakamako. Saboda manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ahadakum iza mata, ɗayanku idan ya mutu, urida alaihi maq'aduhu, ana bujuro masa da matsayinsa, mazauninsa, bil gadati wal ashiyi, safiya da marece. Wa in kana ahlil jannati to fa min ahlil jannati, idan dan aljanna ne dan aljanna ne. Wa in kana min ahlin nari to fa min ahlin nari, idan dan wuta ne dan wuta ne. Kuma za a gaya masa haza maq'aduka ila yaumi yub'asuka, Wannan shine mazauninka, matsayinka gobe alƙiyama, ka riƙa ganinsa kenan har a tashin alƙiyama. To ɗan aljanna yana ganin ni'imar aljanna, ɗan wuta kuma yana ganin ni'imar wuta. Wa annal mu'minina yuftanuna fi quburihim, su kuma muminai ana jarraba su a cikin kaburburansu, wa yus'aluna, ana tambayar su, yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah yana tabbatar wa muminai bil qawli sabiti, ta faɗa tabbatacciya, fil hayati dunya, a nan rayuwar duniya, la ilaha illallah muhammadur rasulullah, wa fil akhirati, haka nan gobe alƙiyama idan an tashe su za a yi musu tambaya, a man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. To abinda muka bari daga cikin magana ta siraɗi, akwai tambaya da za a yi wa mutum guda huɗu, tambayoyi guda huɗu, inda muka ce akwai Azra'ilu, akwai Mika'ilu. To wannan tambayoyi da za a yi wa mutum guda huɗu, za a tambaye shi rayuwarka, ya ka ƙarar da ita? Za a tambaye ka ƙuruciyarka, ya ka tsofar da ita? Za a tambaye ka ayyuka, wane irin ayyuka kai akan siraɗin nan. Sannan za a zo a yi maka tambaya, an tambaye ka a rayuwarka, an tambaye ka ƙuruciyarka, an tambaye ka ayyukanka, za a tambaye ka dukiyarka, ya kai ka same ta, ya kai ka ciyar da ita. Idan Allah ya taimake ka, kai bawan Allah ne, shine abin da ake so kullum, ka kusanci bayin Allah waliyai, za su ɗora ka akan hanya wacce lokacin da ka je wannan tambayar kai ka riga da ka yi nisa, ka wuce ta. Dama shekaru ne aƙalla 7 3, shekara 21. Bakwai ta farko illa ɓarna, ya ɗauki wannan ya haɗa da wannan, ya ɗauki wannan da haɗa ya haɗa da wannan. In ba ku lura ba, yaro ƙarami sai ya yi ta ɓarna a ɗaki. To sai kun lura da shi zuwa shekara 7 na farko. Shekara 7 na biyu rayuwa ce rayuwar kare. A yaro ɗan shekara 14 ganin sa yake shi daidai yake da kowa. Yarinya yar shekara 14 ganin ta take daidai da kowa. To kamar kare kenan, zai iya cin mutuncin kowa, kare ba ruwansa, komin girman ka zai iya maka haushi. Sai shekara 7 na ƙarshe, rayuwar jaki, lokacin an zama saurayi, banda ce da buƙatar mace, mutum bai da aiki. Amma idan ka kusanci bayin Allah, mu duba abin da Shehu Ibrahim ya yi a cikin shekara 21, rayuwa an yi ta ingantacciya. Bakwai ta farko a rayuwar biri an yi ta cikin ibada, ba a maganar Alƙur'ani, tun da wuri an gama da Alƙur'ani, an zo an gama da ilimin na ibada, aka zo aka shiga ilimi na zuciya. Ya je ya sadu da a Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ya ja shi zuwa wajen manzon Allah. A nan yana cewa walibani ihda ashara sana, ina ɗan shekara 11 na yi wannan littafin, ma'aziratun maƙabulatun mustahsana, ku yi min uzuri dan ni yaro ne, ku karɓe shi da kyautatawa. Shekara 21 gashi ya zama gagara badau. Idan za ka yi wa wannan littafin sharhi, sai ka yi masa mujalladi 21, mujalladi 21. To saboda haka ana so a kusanci bayin Allah. Shekarun nan guda 21 a gama su cikin kusantar bayin Allah, sai ka ga mutum ya zama nagari. Allah ya sa mu dace. Masha Allah. Fatiha, salatul Fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.